Je ka zauna ka yi nazari, ka ga wannan addini na Musulunci, kai ka kalli addinin, ka ga kai wani hidima kake yi wa addini. An taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ka je ka zauna ka yi nazari, ka ga kai a hidimar addini, kai me kake ma addinin Musulunci? Waɗansu suka yi dakon addinin daga inda aka saukar da Alƙur'ani har garinku, kai kuma me kai domin ci gaban addinin ko ya matsa gaba? Ka je kama kanka lissafi. Abin kunya ne a ce yau ka isa gaban Allah amma ba hannunka cikin hidima ma addininsa. Amma ka yi hidima ma 'ya'yanka, ka yi hidima wa matanka, ka yi hidima wa abokan arziki, ka yi hidima wa iyayenka, ka yi hidima wa kanka. Nuna me kai hidima wa addininsa, shi kuma babu. Kunu ansarallah, Allah ce ku zan mataimaka Allah, ku zan mataimaka addinin Allah. Ribar kuma ita ce in kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce shi kuma zai taimake ku. Irin taimakon da za ka yi ma addini, irin wannan taimakon ne kai za ka samu abun Allah? Kai ɗan kaɗan za ka yi, shi kuma sai ya maka mai yawa. Sannan taimakon da za ka yin, shi kuma ba shi zai mora ba. Addinin nan ko ka yi ko kar ka yi, za a yi. Shekara dubu nawa aka yi ana yin addinin baka nan, an fasa yi? Yau in ka ce ka fasa, za a daina yi? Ashe in kai kai ka taimaki kanka. Allah ya ce to ku zan masu taimaka ma addinin Allah, ku zan masu hidima wa addinin Allah. Kunu ansarallahi kama.